Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Ranar Arfa rana ce mai girma da ɗaukaka a musulunci. Cikin girman wannan ranar akwai cewa cikinta Allah ya saukar da ayan da ke cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wata a wannan ranar Allah ya cika ni'ima ta saukar da wahayi. A wannan ranar Allah ya zaɓi muna addinin musulunci, ya cika muna addinin musulunci, kuma ya yarda muna addinin musulunci a matsayin addini. Cikin falalar ranar Arfa akwai abin da Allah ya ce wa shahidin wa mashhud, da yinin da ake halatta shine ran Juma'a, da yinin da ke halatta mutane shine ran Juma'a, da wanda ake halatta shine ranar Arfa. Cikin falalar wannan yinin akwai Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar, sai ce wa shafa'i wal watar. Abdullah bin Abbas ya ce abin da ake nufi alwatar shine ranar Arfa. Cikin falalar ranar Arfa akwai hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, babu wani yini da Allah yake yawan ‘yanta mutane daga wuta kamar yadda Allah yake ‘yanta su daga wuta ranar Arfa. Allah zai yi ma mala'iku na alfahari da mutane cewa ga bayina can sun fito sun yi gizo sun yi ƙura, ina shaida muku cewa na gafarta musu zunubansu duka. Don haka rana ce da ake yawan samun gafara Allah, don shi ana son mutane su tuba ga Allah, su koma ga Allah, su nemi gafara tai, ko da Allah zai gafarta musu. Cikin abin da ake ranar Arfa mai girma da falala, ba wanda ya kai hawan Arfa ga wanda Allah ya ba dama ya ji aikin hajji ya yi tsayuwar Arfa. Wannan tsayuwar ta Arfa shine babban aikin ibadar da ake wannan yinin, kuma daga nan aka samu wannan yinin cewa yinin Arfa, daga wannan dutsen Arfa, daga wannan bagirin, daga wannan hawan Arfa din. Idan mutum yana wajen Allah ya bashi ikon tafiya aikin hajji, akwai addu'ar da ake karantawa bisa dutsen Arfa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa wa khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wani yana cikin falalatai. Duk addu'ar da aka yi kowane yini wadda aka yi ne Arfa ta yi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin abin da ni faɗi ni da annabawa kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi abin da annabi ya faɗi ran Arfa, shi abin da annabawa kafin shi suka faɗi. Ba dole sai wanda aikin hajji ba, wanda a gida ma yana ta karanta wannan addu'a a ranar Arfa, ita addu'ar da ake karantawa ranar Arfa. Wanda bai samu zuwa ranar Arfa, bai samu zuwa aikin hajji ba, kamar yadda yake bana mutane da yawa ba za su samu zuwa ba, musamman waɗanda ba cikin Saudi Arabia suke ba. To shi kuma an sunnanta mai ya azumci ranar Arfa. Ranar Arfa azuminta azumi ne mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsammanin Allah zai gafarta zunuban shekara 2. Don haka har zunubin da mutum ya na shekara 2 Allah zai gafarta mai domin azumin da ya yi na Arfa. Don haka ba ƙaramin garraɓasa ba ne, muna kira ga mutane su yi ƙoƙarin wannan azumin. Ba dole sai ka yi sahur ba, ya kasance in ka tashi da safe ka ce na manta ban yi sahur ba, ka tashi da safe ka sa wani abu ya tada kai sahur bai tada kai ba, za ka iya wucewa da azuminka. Cikin abin da aka yi ranar Arfa, ana son a yawaita nau'ukan ibada. Mutum ya yi azumi, mutum ya yi na ambaton Allah, musamman cikin waɗannan kwanakin guda 10 kwanaki ne na ambaton Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce ku yawaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya bayyana mana cewa ayyukan alkhairi Allah ya fi so su cikin waɗannan kwanakin. To cikin waɗannan kwanakin, shugabannin waɗannan kwanakin shine ranar Arfa da ranar Layya. Zaka sai mu yawaita waɗannan ibadan, mu yawaita yin sadaka ranar Arfa domin mu samu falala da ake samu ciki da taimakon mutane, musamman wanda suke son su yi bukukuwan sallah, sai mu taimaka musu da abin da suke buƙata na abinci ko tufafi ko wani abu da yayi kama da ko wani abu da yayi kama da haka. Bayan ranar Arfa akwai ranar sallar layya, ranar sallah, ranar Idi, wadda ke ita ma rana ce mai girma da ɗaukaka inda Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin yiniku shine yinin layya da yinin da ke bayanai, su ne mafifici. Shi yinin layya shi ake manya-manyan ibadodi, don shi ake ce mai yawmul hajjil akbar. Mafi yawan manya-manyan ibadodin da ake na aikin hajji ranar ake yawan ayyuka. Kaga ranar Arfa abu ɗaya ne kawai za a yi tsayuwar Arfa. Ranar sallah lokacin daidai lokacin da alhazai ke bar Muzdalifa suna kabbarori za su je Mina wajen jifar jamra, daidai wannan lokacin su kuma mutanen da a gida waɗanda ba aikin hajji suke ba sun bar gidajensu dama tun da safe ne, su ma sun kama zuwa wajen sallar Idi, su ma suna kabbarori.
Idan alhazai suka isa Mina, za su jefi jamra, abinda Hausa ke ce ma jifar shedan. Za su jefi jamra da dutse bakwai suna Allahu Akbar. Su kuma musulmi suna fakon idi, su ma suna Allahu Akbar, suna kabbara bakwai. Wata aiki yana da alaka da juna sosai. Kabbara wajen jifa, kabbara wajen jifa, kabbara wajen tafiya, kabbara, kabbara bakwai, jifa bakwai, kabbara bakwai kafin a tadda sallar, kafin farkon tadda sallar idi, kafin a fara karatu. Idan alhazai suka gama jifar jamra, za su je zuwa aski ko za su je zuwa yanka. Yanka shi ke bima, za su je zuwa yanka. Su ma mutanen da a gida su ma za su je zuwa wajen yanke layyarsu. Kaga aiki yayi daidai da daidai. Aiki na uku shine alhazai za su je wajen aski. Daidai lokacin da alhazai za su je wajen aski, su kuma mutanen gida su ma sun buƙaci su je wajen aski da yankan ƙumba, saboda sun kwan 10 ba su taɓa gashin jikinsu ba. Kamar da hadisi ya inganta, duk wanda yake so ya yi layya wannan watan ya kama na Zulhijja, kada ya ɗibi ƙumbar shi ko gashin jikin shi ko wani abu na jikin shi. Haka shi ma zai je ya yi wannan. Abu na huɗu, alhazai za su je ɗawafin ɗakin Allah. Su kuma wanda a gida zamani ba su ɗawafin ɗakin Allah. Ne shine bambancin wanda ya ce ake haji da wanda yake gida. Haka mun ga wa'annan abubuwan guda bakwai dukkanin su ibadu ne wanda ake a wannan ranar, huɗu ga mai aikin hajji, uku ga wanda yake zaune a gida. A yi bukukuwan sallah lafiya. Ya kamata ya dawo sallah a je a wa juna barka da sallah. Ya inganta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar idi suna ce ma junansu taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa gare mu, Allah ya karɓa gare ku. Don haka sai a wa juna barka. Sannan kuma rana ce wadda ta bauta Allah, ba rana ce ta sabon Allah ba. Kada su yi wasu su yi amfani da ranar layya domin tafiya wajen abubuwan da ba su dace ba, na shaye-shaye, na neman na wasu abubuwa da ba su dace ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kasance ranar tuba ga Allah ne da za mu wa kawunan mu addu'a, mu wa ƙasar mu addu'a. Rana ta biyu da ta uku da ta huɗu duk ranar yanka ne. Wanda bai samu abin yanka ba ran sallah zai iya yankawa ran 11 ga wata, in bai samu ba 12 ga wata, in bai samu ba ƙauli mafi inganci har 13 ga wata. Sannan akwai kabbarorin da ake so a ta yi cikin waɗannan kwanakin: subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan kabbarori ne mutlak, wannan ana yin su ko da yaushe, ana yin su bayan sallah, ana yin su ba bayan sallah ba, cikin waɗannan kwanakin gaba ɗaya, akan ƙauli mafi inganci cikin waɗannan kwanakin gaba ɗaya na bayan sallah. Allah ya ba mu ikon mu yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba mu ikon sada zumunta. Kada a mance wa ƙasar mu addu'a, musamman jihohin da suke cikin tashin hankali, jihohin da suke cikin 'yan ta'adda suka addaba, cewa Allah ya kawo mana sauƙi da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya taimaki shugabanninmu, ya ba su ikon shugabanci da jagoranci na ƙwarai, mu kuma ya ba mu ikon kawo abubuwan da za su sa ci gaba a addinin mu da rayuwar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.